To fa a halin yanzu hankalin Baba Bola T ya mugun tashi duba da yadda masu zanga-zanga suka fartaki Prime Minister ɗin Bangladesh. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, Hasina dai ta tsere ta gudu, an rasa ma inda ta shiga. Kuma ta mulki Bangladesh a tsawon shekara 15 kamar da kuke gani. Ta ɓangaren Baba Bola T kuwa, tun ɗazu-ɗazun ne kira meeting da jami'an tsaron Najeriya fa. Kuma da meeting nashi da Federal Executive Council za a yi fa cancel shi kira jami'an tsaro. In taƙaice muku a halin yanzu ana can ana meeting ɗin. Mu koma Bangladesh, an waye gari 'yan zanga-zanga sun rufafi gidan Prime Minister ɗinsu mai suna Hasina. A inda ta yi resigning maza maza ta gudu, aka neme ta aka rasa. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata na muku bidiyo ina muku bayani akan cewa ɗalibai a ƙasar Bangladesh ba suna can suna zanga-zanga. Wannan ɗalibai suna zanga-zanga ne akan job quotas, wato wani aikin da aka ware ake ba wasu. Ana ba da wannan aikin yin ne ga iyalan wanda suka rasa rayukansu a yayin nema wa ƙasar Bangladesh 'yanci da shekarun da suka gabata. To shi ne wannan ɗaliban suka ce fa wannan abin fa bai musu ba. An rasa rayuka ba a ranar Lahadi nan ta gabata Prime Minister ɗinsa Hasina ta fito take cewa fa 'yan zanga-zangan nan 'yan ta'adda ne, nan sa su lalata ƙasar ne, su yi me da me da me da me. To ai ko ilai imala lalle lemu ranar mun da suka dirfafi gidanta kamar yadda kuke gani. A har yanzu dai an nemi inda Hasina take a rasa, amma fa an san da cewa ta yi resigning ta gudu. Kuma har yanzu bagar da nake gaya muku, ƙasa tana hannun sojoji, wannan su ne suke bayani da za su ci gaba da mulkar ƙasar kamar yadda kuke gani. To Allah subhanahu wataala ya kama da kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma sauƙin rayuwa a ƙasar mu Najeriya. Allah ya samu dace.